Ka shaƙe shi a idon mutane, ya ga tabbatar zai iya baƙuntar lahira, ya dinga tsama har da kashi a wando. Bai fada dara ba. Wani abu ne wanda na waye gari da shi na baƙin ciki, na ɓacin rai, na ban takaici, kuma na ban tajibi, wanda idanuwa na suka gani, wanda wani wanda ake kira Aminu Muhammad Adam ya zo yana taɓa daraja da mutuntaka ta mutane masu mutunci, masu daraja, irin su irin Alhaji na Goda. Ko da yake ba za mu yi mamaki ba, zargi mafi girma ya yi yawo akan cewa shi Aminu Muhammad Adam tsintacciyar mage ce, Bahaushe ya ce wata bata mage, domin akwai zargi mai ƙarfi akan cewa shi ɗin kansa aka yi a kwali. Domin na sani a jihar Kano ba wani wanda zai kawo cewa a ina garin su Aminu Muhammad Adam yake, a wace unguwa yake, kuma su waye danginsa na ɓangaren uwa ko na uba, wanda zai zo i bayyana wa duniyar cewa shi ga danginsa. Dole zai iya yin abin da ya baka.
Honorable Ismail Guru, me kake so ka faɗa ne?
Abin da nake so in ce shi ne, Aminu Muhammad Adam ya fito bainan nasi a social media yana gaya wa Alhaji na Goda abubuwa, kakannin Alhaji na Goda abubuwa na cin mutunci, na tozarci. Amma mutane da yawa suna ta cewa su ba su yi mamaki ba, domin Aminu Muhammad Adam ba abin da ya iya sai baki.
Baka tunanin an rama kura ne saboda irin abubuwan da Alhaji na Goda ke wa mutane
Saurara, saurara ka ji. Abin da Aminu Muhammad Adam ya zo yi, mutane za su yarda da ni cewar duk wanda ya san Aminu Muhammad Adam a harkar siyasa, shi kansa bai san mutuncin kansa ba, bai san ma shi ne zai yi wanda zai amfane shi ba a harka ta siyasa. Ɗan siyasa yana so ya bi ɓangaren da zai zauna lafiya kuma ya amfani gwamnati, amma shi baƙin ciki da ƙyashi da hassada da mugunta ita ce abin da ya sa shi baya amfana kansa. Ko yaushe ya gan shi a gigice, a tarwatse. Don haka ni dole in gode wa Sunusi Kata Madobi, saboda ya sa dokar ta ɓaci, ya kafa kafiyu saboda 'yan yawon zaman banza, 'yan yawon tazibar irin su Aminu Muhammad Adam. Sunusi Kata
Honorable Ismail Guru, sai mutane su tunanin Honorable Alhaji na Goda ne turo ka kamar da wannan martani.
Ai ko ɗaya, ni fa ni ne mataimakin ƙungiyar APC Media Forum. Alhaji na Goda jagora na ne. Idan zan kare daraja da mutaka ta Alhaji na Goda, ba sai ya sani ba ko ba sai ya ban komai ba. Mutunsa da darajarsa a na fi ƙarfin haka. Da haka nake so in gaya wa mai girma Sunusi Kata Madobi, wannan Aminu Muhammad Adam ka ja masa kunne a sabon titi na Ɗorayi, ka shaƙe shi a idon mutane, ya ga tabbatar zai iya baƙuntar lahira, ya dinga tsama har da kashi a wando. Bai fada dara ba. Ina so in gaya masu Sunusi Kata Madobi, za mu baka aiki gagari ne.
Honorable Ismail Guru, kan mutane su ce kuma ka ajiye layi ya sa ka shiga personal.
Da aka Ai duk mutumin da ya zo da irin wannan yare na cin mutuncin mutane masu mutunci, abin da ya fi dacewa da shi, ka yi masa abin da shi ma zai gane a wannan gaba, kuma a wannan karo, kuma a wannan lokaci da duniyar siyasar Najeriya ta yadda waye ma Alhaji na Goda, meye matsayin Alhaji na Goda a gurin al'ummar duniya, ba ma jihar Kano baki ɗaya ba, wanda irin aiki yake. Aikin fa shine na kare daraja da mutuntaka ta mai girma gwamnan jihar Kano, gwamna ƙwaya ɗaya tal wanda babu irinsa a Najeriya. Duk Najeriya su sun yarda cewar Alhaji mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf shine monitor, shine principal, shine
Honorable Ismail Guru, mutane su tunanin kenan da sanin gwamna duk irin abubuwan da Alhaji na Goda yake a social media kenan.
Idan dai mutane sun yarda da ni, sun gamsu da ni a kare daraja da mutuntaka, ko ni ne na yarda da wanda ne ke kare mutuncinsa, ai ka faɗa kai tsaye, na yarda da abin da na yarda da shi na mai girma gwamnan jihar Kano, kuma mun yarda da inganci da nagartar Alhaji na Goda akan matsayinsa na kare mai girma gwamnan jihar Kano. Don haka Aminu Muhammad Adam, ana gaya mana an ga jallabiyar ka akan wata katanga wacce zance mafi girma ya zo ya same mu, amma muna so mu gaya maka kaɗan daga cikin abubuwan da muka sani naka. Mu wasu na cewa a Gwale kake, amma mu mun san daga inda kake towa. Amma Sunusi Kata, mun tambaye shi, wai shi Aminu Muhammad Adam a garin Madobi yake ko a Gora yake, ko kuwa a tashar maza yake, ko a Daburau yake, ko dan Kwankwasa ne, ko a Kafin Agwar yake, ko dan Murji ne, ko a Talawa yake? Ni da al'ummar da suke sauraro sun kasa gane ina ce asalin mahaifar Aminu Muhammad Adam, saboda barnar fa ta yi yawa, ka to ta yi yawa. Amma fa idan bai ji ba, muna so mu danka shi a hannun Sunusi Kata Madobi, ya gaya masa da irin yaren da zai gane, domin na san dakaru da Sunusi Kata yake da shi a hannunsa. Sunusi Kata, ga aiki nan mun baka, ka danke mana shi, ka riƙe mana shi, ya karɓi hukunci irin yadda ya zo ya saba, shi ba a saba masa.